Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, shugaban cibiyar Mai Godiya Herbal and Holistic Medicine. So a har yanzu ne muna nan akan shirin nan namu da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. So a yau za mu yi magana akan matsalolin mata kuma mu ba da fa'ida, musamman matsala na ciwon mara ko kuma ciwo na al'ada, wanda yake bayan mun zurfafa bincike, akwai wasu tambayoyi da mata suka turo daban-daban, wanda akalla wajen mutum kusan 10 sun yi tambaya akan matsalar ciwon mara ko kuma malam ya ba da ciwon maganin ciwon mara, wanda yake alhamdulillah a ciwon mara, kafin a bada magani kai tsaye, ya kamata a fahimci wani iri ne matsalan nan na ciwon mara, domin akwai larurori da dama. Za ku dinga jin hayaniya, mun fito cikin shago ne, muna cikin mutane sosai, amma saboda matsalar tana da matukar amfani a wanda yake koda muna cikin mota za mu iya ba da fa'ida ko kuma mu amsa muku tambayoyinku. Don haka kada ku damu da wannan kararraki da kuke ji. Mu burinmu kawai saƙon da zai isa, ba wai ko a sa filter ko wani abu don yayi kyau ba, a'a, saƙon kawai da zai amfanar da ku. So matsalar ciwon mara ta kasu kashi uku. Akwai ciwon mara wanda yake na sanyi ne, wanda irin yeast infection na mata, genital infection da mata suke samu, yana sanya ciwon mara. Akwai kuma in wanda suke da pelvic inflammatory disease, wanda ko a samu wani growth haka, a samu kaman ƙari da yake fitowa a jikin mata ko jikin mahaifa, irin su fibroid ko kuma irin su fibroid da sauran duk wasu matsaloli makamantan haka da mata suke samu, ko ovarian cyst ko cyst da dukkanin irin wannan matsaloli da yake sabbaba ciwon mara. To kin ga idan kina da fibroid, ba za a iya baki magani kawai a ce wannan ciwon ya tafi. Kina buƙatan ki je ki ga likita ma'abota sani a ɓangaren, ko kuma wayanda suke scanning domin a ga baki da wani growth a wannan maran, ba tsiro irin na su fibroid, domin a bada magani. Idan kuma kawai matsala na sanyi ne da mata suke samu, wanda chronic infection da ya zama ruwan dare ake samu a public toilet da sauran gurare na yau da kullun da mata suke tsugunnawa, wanda yake yana akwai strong bacteria a wajen, wanda yake da mugun nacin tsiya. So a nan wajen, yar uwa, ga fa'ida da za mu baki, wanda insha Allahu take wannan ciwon maran zai ɗauke idan kika yi amfani da wannan fa'idan. Na farko, ana samun saiwar lalle, saiwar lalle da kuka sani, ana samun saiwar lalle, sai a sa kanumfari, a ɗan sa gishiri kaɗan, sannan sai a tafasa shi sosai, ki kimanta shi ba zai yawa ba, sannan sai ki samu ki shiga. Wannan yana da tasiri sosai. Sannan kuma ga ɗaukan saurin infection da ake ɗauka a guri mata, ki yawanta amfani da tsarki da ruwan kal da ake samun kal, sai a ɗan sa kanumfari, ya zama shine ruwan da zaki dinga tsarki da shi. Sannan ki yawanta yin lalle, jan lalle da ake yi irin na 90s na kakanni da iyaye da kakanni, domin akwai sirri a cikin wannan lallen da ku ku damu da shi ba. Allah ya ji kan iyayenmu 'yan Maiduguri, Allah ya saka musu da alkhairi, ya kai haske kabarinsu, wanda yake sun riki wannan sunnan lallen kuma sun gama lafiya, domin yana gyara jiki. Wani tasiri da ke cikin lalle, bari in gaya miki, yar uwa. Idan kika yi lalle a kafanki, yana tightening din vagina, ma'ana gabanki zai tsuke sosai. Ko da kin shekara 100 ne, za a same ki gyangen gyangen kamar yau. Wanda yake ku matan yanzu, ga kinan kina yauki, ga kinan ba wani menene menene, miji da ya zo lokaci duka dai ba gyara irin waɗannan abubuwan, ke kin waye, ke kin yi boko, duk wannan abubuwa all modern ne su. Wallahi ba daidai bane. Za ki buɗe ki ga mijinki bai shauƙin ki, ko da ya kusance ki bai bukatan kusantan ki so biyu. Ina amfanin shi? Sannan sai ki ce, "A wane ne in ya ƙara aure, me ya faru, me ya faru?" To wallahi shine muke ja muku hankali kuma muke ba ku fa'idodi yadda ya kamata.
Daga cikin fa'ida ta lalle, mun riga mun yi bayanai, ku duba bidiyon lalle, mun fa gaya muku yadda za ku sarrafa shi ta hanyoyi da dama. Sannan idan sanyi ne ya kawo, to ga fa'ida mai sauƙi wanda take wannan ciwon maran zai sauka. A samu shuwaka, kun san shuwaka, za a yi blending ɗinta ko kuma a tafasa ta. Idan an tafasa ruwan, sai a samu kal tuffa, a zuba kamar murfi ɗaya a ruwa kofi ɗaya na wannan da aka tafasa. Ki sha da safe, ki sha da yamma. In Allah da wannan ciwon mara within 24 hours insha Allah zai kauce. In ma da wani datti, zai zubar da duk wani abu. Wannan fa'ida ce mai matuƙar muhimmanci mata, don haka kar ku yi wasa da wannan fa'ida, ku riƙe wannan fa'ida sosai. Sannan ku riƙe lalle da gyara da gashin jiki, gashin gaba, gaba ya zama kullun ƙyanƙyanƙyan, ba pant ɗinki ya zama kullun da danshi a jiƙe. Ga kinan ke sarkin jaraba, ka sarauniyar cin kwakwa da waye waye, musamman ma wanda ba su da aure kamar oho, ni dai ba zan kama suna ba. To wannan shi kenan, wannan shine abin da nake so in gaya muku. Da abin da muka faɗa na kuskure, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gafarta mana da ni da ku. Don haka kar ku duba yadda malam ya zauna ko kawai abin da malam yake so, saƙon da ke cikin saƙonsa kawai ku ɗauka, abin da yake da amfani. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sanya mana a mizani wannan aiki da muke, kuma ya dawwamar da mu akan ayyuka na alkhairi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shiryar da ni da ku gaba ɗaya, ya ba mu ikon kiyaye dukkanin abubuwan da zai illata lafiyar mu da kuma addinin mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga waɗanda suke buƙatar magunguna, musamman waɗanda suke ƙasashe, mun gaya muku a Kano mun samar da ofis, a nan Algeria wanda wakilinmu mun sa adres gaba ɗaya. Haka Nijar ma muna ta ƙoƙari a Niamey, insha Allah rabi mu samar muku da ofis yadda za ku je ku dinga karɓan magani. Amma dukkanin waɗanda suke shan wahala wajen tura na Algeria da kuma Saudiya muna.